Ƙarya kake yi, ƙarya kake, baka ka taimaki addinin Christianity ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk duniya kaf babu wani ɗa namiji da mace ta tsuguna ta haife shi wanda ya isa ya hana mu faɗi gaskiya ka addinin Christianity. Duk ƙarerayin da suke cike mun ce ƙarya ne. Wannan Bible kakaf ga sunan, ina da Bible guda 52 a cikin library na.
Da rayuwanmu da lokacinmu da mutuncinmu da duk abin da muke da shi don hidima ga addinin Allah shine littafin Allah. Kuma za mu ɗauki wannan duka za mu ɗora shi a kan kare Kiristawa da Kiristanci. Kuna kiransu da kalma mafi muni, su ne arna. Allah ba inda Allah ya ce ka kirawo wani wanda bai imani da irin wannan kalma ba, wannan ta cin mutunci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So ga 'yan uwa waɗanda ba su sani ba, wannan bawan Allah sunan shi MB Qur'ani Zalla, yaro ne na Malam Ibrahim Yahaya Masussuka. Ya yi wa'insu maganganu da yawa a kanmu, ni da Malam Haruna Baban Chinedu. A cikin maganganun da ya yi, ya yi kira ga Kiristoci da su haɗa kai da su da Kiristoci su kawo ƙarshen da'awarmu, su kai mu kotu. Dalilin da ya bayar shine wai mu muna ɓatanci ga addinin Christianity. Kuma kun ji a wannan voice ɗin ya ce su za su kare addinin Christianity da duk abin da za su yi. Wallahi musulmi ne yake faɗa wannan magana. So abu na farko, saƙon da nake so na bawa duk wanda suke da fahimta irin taka, wallahi koya za ka yi, Kiristoci ba za su so ka ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara, Allah ya ce hatta tattabi'a millatahum. Ba su taɓa son ka ba. In kana so su san ka, dai ka bar musulunci ka fara zuwa church. Middin kana sallah, duk da baka yarda da hadisi ba, middin kana sallah, tunda ka yarda da Qur'ani, ba za su taɓa son ka ba. Pastor Umar Yusuf, na ga bidiyo akan ka, ya ce sun karɓi wannan tayin, za su ɗauki mataki a kanmu. Ya yi kira ga ƙungiyar kan da ƙungiyoyin Kiristoci da ku haɗu da su ku ɗau mataki a kanmu kamar yadda kai. Pastor Mamman Bishara Dole shi ma na ga bidiyo, ya yaba maka, ya jinjina maka, ya ce za su baka haɗin kai, za ku yaƙi da mu a shakar Baban Chinedu. So Allah ya ce mu tunatar da kai, da na san kaya san ayan, duk wannan abun da kan kaf a ransu ba sa son ka. Duk wannan maganganun a baki ne, amma in their inner mind, wallahi ba sa son ka. Idan kana son ka, kana so su so ka, shine kawai wannan ma Ƙur'anin da kace ka yadda da shi din, ka bar shi kawai ka koma cikin su. Ai Umar Yusuf dama dan Qur'ani ne, daga cikin ku ya fito, daga Qur'ani ne koma Kirista. To ka ba ka bar tafiyan Qur'ani zalla koma Kirista in dai kana so su san ka, su so ka. Shi za Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, in dai ku masu imani ne, Allah ya ce la tattakizul yahuda wan nasara auliya. Allah ya ce kar ku riki Yahudawa da Nasara. Su ne Nasara? Kiristoci. Auliya, su zama su suke jibantan al'amarin ku. Saboda mai Allah ya ce ba'duhum auliya ba'adin? Saboda sashin su yana jibantan lamarin sashi. Allah ya san ko me zaka musu ba su ka ba. Sai Allah ya ce man yatawallahu minkum, duk wanda ya ki yayi taurin kai daga cikin ku, Allah ya ce fa innahu minhum, yanzu ya koma cikin su. To a ƙarƙashin ayan nan ka koma cikin su ko ba koma ba? Kai ce duk abun da za ka yi, wallahi ba za su so ka ba. MD Qur'an zalla zai ka koma cikin su kawai, ka koma Kirista. Ni wannan shine shawarar da nake baka, ka koma Kirista. Kuma wallahi koya za ka yi ba za ka taimake su ba. Wallahi tallahi koya za ka yi ba za ka taimake su ba. Ba za ka iya taimaka addinin Kiristiyaniti ba. Ƙarya kake yi, ba za ka iya taimakan su ba. Saboda Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alƙawari, yace huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala din kulli. Allah ya ce kafa billahi shahida. Allah ya ce it is I, Almighty God, who sent my messenger, my apostle, bil huda, with guidance, wa dinil haqq. Allah ya ce with religion of truth, li yuzhirahu ala din kulli. Allah ya ce I, Almighty God, I promise you Muslim and your prophet of Islam, I, Almighty God, will make this religion of Islam to supersede, to prevail all the religion that we have in the world. Allah ya alƙawari addinin musulunci must supersede duk wa'annan addinin. Allah ya alƙawari ya taimaki addinin musulunci, idza ja'a nasrullahi wal fath. Allah ya yi alƙawari zai taimaki addinin musulunci. Shi yasa kuma yanzu mutane suke shiga musulunci ba dare ba rana. The most growing religion in the whole world is Islam.
Go to anywhere in the world, the most growing religion in the whole world from every geographical location. Billahi lazi, religion of Islam. People are accepting Islam from every geographical location. Daga India, daga Canada, daga Spain, daga Germany. A duk duniya ba addinin da ake shiga kamar addinin Musulunci. Saboda ƙarya kake yi. Ƙarya kake, baka ka taimaki addinin Christianity ba. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, duk duniya kaf babu wani ɗa namiji da mace ta tsuguna ta haife shi wanda ya isa ya hana mu faɗi gaskiya ka addinin Kiristiyaniti. Duk ƙarerayin da suke cike mun ce ƙarya ne. Wannan Bible kakaf ga sunan, ina da Bible guda 52 a cikin library na. Duk ga sunan. Billahi allazi la ilaha illa, za mu fito mu ƙaryata, mu ce ƙarya ne. Qur'ani ma ya ce ƙarya ne, ko Qur'ani bai ce ƙarya bane? Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila. Qur'ani ya faɗa, fawailul lahum mimma katabat aydihim, wailul lahum mimma yaksubun. Saboda haka Qur'ani da kake cewa ka yadda da shi, ya ce Bible ƙarya ne ko bai ce ƙarya bane? Sannan me muke faɗa da Kiristoci? Da mun ce Yesu ba Allah bane, mun ce Yesu ba dan Allah bane. Qur'ani ma ya faɗa ba Allah bane, ba dan Allah bane. Shi yasa da ce in kana so ka burge su, ka bar Musulunci ka koma addinin Christianity. Ka bar Musulunci ɗan Qur'ani zalla. Leave Islam to Christianity. Very simple mathematics. Idan ka koma Christianity, ya ka yaƙi da mu ashaka da tushe, amma muka tsaya a Musulunci, ka zama munafiki, original munafiki. Kana Musulunci kana cewa a yaƙe ni. Na sha faɗa, ko mutanen da ba ma aƙida ɗaya da su, amma suna supporting da'awan nan, ganin yadda muke mutane suke shiga wannan addini. Wallahi tallahi, a wannan shekaran ban isa in ga maka adadin mutanen da suka musulunta ba. Shekaran jiya da na dawo daga wani gari, ba zan faɗi sunan garin ba for security, saboda yara ne daga makarantar Bible suka gudo, muka kai su wurin iyayensu, muka kai su wurin iyayensu, sun dawo addinin Musulunci. Yara da suke musulunta ba dare ba rana. A satin nan kuna ga 'yan mata nawa muka aure wanda musulunta suka yi, muka kai su gidajen mazajen su. Amma wannan bai taɓa musuluntar da mutum ɗaya ba. Na yi challenge ɗinka ka kawo mana bidiyo na mutum ɗaya wanda ya taɓa musulunta addinin da'awarka. Amma ka rasa wa'inda za ka yaƙa su a da mashaka saboda ɗan matsiyaciya ne kai. Ka zo ka yaƙe mu, ku haɗa baki da Kiristoci, ku kai mu kotu, ku kai mu kotu, ku kai mu kotu, a hana mu wa'azi, tunda musuluntan da ake yi ba ka so. Kai kana nan kana zaune a gidanka a Kaduna, ba mu taɓa ga ka je ɗauki tallan Musulunci ka kai wani waje ba. Yan uwa musulmai, ku shaida, muna barin gidajen mu sati 6, sati 5. Wan rabo ina ganin sallah uku bana yi a gidana. Wannan sallan kun ga ina muka yi sallar layya? Kun ga ina muka yi sallar layya? A cikin duwatsu, ƙauyuka masu bautan dodo, ba sabis, wurin da akwai kidnapping a hanya. Lokacin da wani wajen ma mu wuce a ce in boko. Duk wannan shine abubuwan da muke fama da shi, ba don wani abu, don mu kai wa'annan bayan Allah addini, a wayar musu da kansu. Amma wani matsiyaci yana na bai taɓa barin Kaduna da sunan da a waje. Ko an ga ma tsine Bukhari da Muslim da kake, wannan shine da'awa? Ku ta zagin Bukhari da Muslim, ku ce makarata ne, shine da'awa? Mutane ku ta ba jawa daga wani ai dukkan annaba Allah, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Allah sai an ibudu Allah wa tabu tagut. We have sent to each and every generation, every ummah, every community. Allah say we have sent a guide. The central core of the message is to believe in only one true God and to shield from every kind of abomination. Wannan kuma shine aikin annaban Allah gaba da in min ummatu illa khala fiha nazirun rusulan mubashirin wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. Allah sai wa kana Allahu azizan hakima. All the prophet was they give out the good news, munzir, they are also called li Allah in order yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun. The man will have no any plea or any excuse before I, Almighty God, in the day of judgment as after sending those prophet. Dukkan annabawan Allah aikin su da'awa, su kira mutane daga wani addini zuwa wani addini. In ba dan kira da ake ba, da yanzu da kai da iyayenka da kakanninka gabaki ɗaya maguzawa ne, arna ne ku. Dan Fodiyo ba jihadi yayi ba, ya zo yaɗa addinin Musulunci? Inda a garin shi zauna da Musuluncin kai zai ishe ka. Sabin manzon Allah ba bari garuruka suke tafiya suna da'awa ba? Wannan ba shine aikin da muke yi. Mu bar gidanmu sati 6, sati 7 muke barin gidajenmu. Amma kai kana nan kana zaune a gidanka, dai ka kafa kyamara a cikin falo, baka taɓa zuwa wani gari da sunan da'awa ba. Amma ka ce zaka, na rantse da Allah ƙarya kake yi. Da kai da Kiristoci ba ku zo ku yaƙe mu ba. Allah ba zai taɓa ba ku nasara akan mu ba, dan Allah ba ɗan kafirci.